الشيطان الرجيم. سورة التين مكية وهي 8 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه في كل زمان ومكان. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. Ci gaba da karatunmu yau, zamanmu na bakwai kenan. Za mu ci gaba daga wajen da muka tsaya. Wattini wa zaitun. Allah yana rantsuwa da ti da zaitun. Aka ce wattini da zaitun kama abu ababen ci ne, ko kuma wasu duwatsi ne a kasan Sham. Wa ɗuri Sinin, da kuma yana rantsuwa da ɗuri Sina, wato da wannan dutsen nan da aka yi magana da Annabi Musa. Na'am.
وهذا البلد الأمين.
Da wannan garin amintattan garin, wato garin Makka kenan.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Laqad hakika an halitta mutum, khalaqal insana, an halitta mutum fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun tsayuwa, shi dan adam.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Thumma sannan radadnahu, aka mayar da shi mafi kaskanta makaskanta.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
To sai aka mai da ɗan adam mafi kaskanta makaskanta, amma fa sai aka ce istisnai, illal ladina amanu, face waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau, falahum ajrun ghairu mamnun. Waɗannan mutanen to suna da wani ladan da bai yankewa.
فما يكذبك بعد بالدين.
To kai kafiri, me yasa ka karyatar da ranar sakamako ne?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Ashe ba Allah ba ne mafi hukunci, mafi kyawun hukunci, masu hukunci? Na'am.
سورة
To don haka alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin ba Allah ba ne mafi hukunci, mafi kyawun hukunci? Na'am, bismillah.
سورة الشرح مكية وهي 8 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Sharhi ya sauka ne a garin Makka, tana da ayoyi 8. Tana soma ga haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah, shin ba mu muka yi nashrihin zuciyarka ba domin ɗaukar haƙuri da juriya ba, wato domin ɗaukar annabta. Na'am.
ووضعنا عنك وزرك.
Wa wada'na anka wizrak, muka sarayar maka da nauyinka, wato muka gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, gafarta maka.
الذي أنقض ظهرك.
Alladhi, wato muka wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak, wanda ya nauyayi bayanka.
ورفعنا لك ذكرك.
Wa rafa'na laka dhikrak, muka ɗaukaka ambatanka a cikin kiran sallah ne, a cikin tayya ne, za ga na kira Annabi Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ba mu muka yi maka haka ba?
فإن مع العسر يسرا.
Fa inna ma'al usri, hakika tare da usran, wato tare da wuya, tsanani, to akwai sauƙi. In dai ka ga tsanani yayi yawa, to sauƙi ne zai biyo.
إن مع العسر يسرا.
Lallai tare da tsanani akwai sauƙi.
فإذا فرغت فانصب.
Fa idza faragta fansab, idan ka gama sallah to fansab, ka kafu, ka tashi, wato ka tsaya idan ka gama sallah. Shi yasa
وإلى ربك فارغب.
To idan ka kafu sai ka yi addu'a abin da kake so, abin da kake so, wa ila rabbika, ga Ubangijinka, fargab, kake kwaɗayi, kake nema. Qur'ani ke gaya mana fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha.
Idza qadaytum salata, idan ka kare sallan ku, fadhkurullah, ku ambata Allah. Shi yasa idan ka gama sallah zaka na astaghfirullah, astaghfirullah. Wani mutum ya zo da yi sallah sai fara bani Allah, bani kaza, Allah, annabi ya ce kai gaggawa, kai gaggawa. A kira da aka kira shi ya ce idan gama sallah kayi tasbihi ga Allah, kayi ba Allah, sannan kuma kayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kayi ka nema abin da kake so. Shi yasa idan muka gama sallah za ga malaman mu an ce istighfari 10, ailala 10, salati 10 ga annabi. To wannan hadisi ne. Fa idza faragta fansab, idan gama sallah ku ƙara sallan ku fansab, ku tsaya ku yi addu'a. Ba mutum kawai ya dinga wawware ido, mutum ya ɗauka waya yana lallatsa nu kana wannan ba addini annabi Muhammadu ba ne. Duk me aka wasa yake yi ba addini annabi Muhammadu kam ka tsaya ka yi sa ka astaghfirullah sallah, sai kai subhanallah 33, alhamdulillah 30, kamar da annabi ya koyar. Sannan idan ka yi addu'a ma jam'i kamar da Qur'ani fa idza qadaytum salata fadhkurullaha, ku ambata Allah, sai ku yi addu'an tare, ku ba mu annabi, ku ba duka. Wannan na daga cikin abu da ake kira fa idza faragta fansab. Idan ga sallah kuka ku yi addu'a, ko kai kadai kai sallah, ko ku jama'a ku kafu ku yi addu'a, ko bayan ma kun jama'a za ka yi kai kadai. Almuhim dai idan gama sallah ka fa yi addu'a. Na'am. Wa ila rabbika fargab, ga Ubangijinka kuma kake nema, kake kwaɗayi daga abubuwan da kake so. Na'am.
سورة الضحى مكية وهي 11 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والضحى والليل إذا سجى.
Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Duha ya sauka ne a garin Makka, yana da ayoyi 11. Yana so ma ga haka. Wadduha wal layli iza saja. Allah ya ce na rantse da antsi. Lokacin antsi, lokacin muna kiran sa wada'a, lokacin wada'a. To Allah ya ce ya rantse da wannan lokacin, Allah ya ce na rantse da antsi. Na'am. Wal layli iza saja. Na rantse da dare iza saja, lokacin da yayi duhu, wato zaka ko a ina yayi duhu.
ما ودعك ربك وما قلى.
Rabbuka, Ubangijinka, ma wadda aka bai maka ban kwana ba, wa ma qala, kuma Ubangijinka bai kika ba.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Kagin gidan lahira shi yafi maka alkhairi daga na farko.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Ubangijinka zai baka har sai ka yadda. Kamar yadda hadisin nan kuma ya faɗa, sai annabi ya faɗa ya ce idan la arda wa wahidin min ummati finna, ko kamar ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce za a ba shi ceto har sai an kira shi cewa ya ce, ya ce ya isa. To wannan annabi ya ce kuma idan in dai za a ba ni ceto al'umma na, zan cece mutane, babu wani wanda zai kasance cikin wuta. Shi yasa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana ta kamar yana cikin hazinan, yana bakin ciki. Sai Jibrilu ya zo wurinsa, sai ya tambaya ce Allah na maka sallama, me yake damun ka ne? Sai ya ce ummati, ummati. Sai ya ce ummati, ummati, al'ummanka ahalullahi wanda suke faɗan la ilaha illallah ko wanda ba su ba am gairau. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda suke faɗan la ilaha illallah shi ne damuwarsa. Sai Jibrilu ya je ya buga kabari, yana bugawa sai aka samu wanda ke cikin kabari ya tashi, yana tashiwa yana la ilaha illallah rasul, fuskan suna kyalkyali, ya tashi daga kabari yana la ilaha illallah rasul, la ilaha illallah rasul. Ah, sai kuma ɗaya sai ya ce to kwanta kai bacci, sai ya kwanta. Sai Jibrilu ya ƙara tayar da wani kabari, yana tashiwa yana faɗin wasu maganganu, Allah kiyaye. Dan a kwantar wa annabi da hankali, sai da aka tar masa da kabari saboda yana bakin ciki al'ummarsa. Kuma dalilin saukar wannan aya, wannan sura, za mu faɗe shi idan muka ƙarasa sura, saboda mu gama fasar gabanin sharhi. Na'am.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wal akhiratu, wato gagan gidan lahira, khairu shefi maka alkhairi daga na farko.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Za a baka har sai ka yadda.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Alam yajirka yatiman, shin ba mu same ka kana maraya ba, fa'awa, muka yi maka
ووجدك عائلا فأغنى.
Asha ba mu same ka ba kana matalauci, baka da dukiya, sai muka wadata ka da dukiyar Khadija, matanka a Khadija da kuma Sayyidina Abubakar, aka wadata ka da dukiyarsu. Ba mu same ka haka ba.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Amma ka gan yatimi, fala ta kaka rinjaye shi.
وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma sa'ila, amma ka gan mai roƙo, mai bara, fala tana, kaka kuntsa masa, kaka hane shi. Ma'ana a nan akwai magana kansa wanda ya kamata mu faɗe shi. Wata rana sai na Usman ya marar su yawo, yana zai wuce ta wajen kasuwa, sai ga dabino kamar kullun dabino, sai dabinon ya burge shi, sai ya sayi dabino, sai ya kawo wajen annabi kamar hadiya, ya kawo annabi. Can sai ga wani mutum ya shiga mai bara, sai annabi ya ɗauka wannan dabino sai ya mika ma mai bara. Sai na Usman sai ya tashi ya bi wannan mai dabino, sai ya ce mai dabino, ka sayar min da wannan dabino. Sai ya ba shi kuɗi, sai ya ba ma sai na Usman wannan dabino. Da ya ba shi dabino sai ya mika ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Can sai ga mai baran ya ƙara dawowa, ya ƙara yin bara, sai annabi ya ƙara ɗauka wannan dabino sai ya mika ma wannan mai bara. Ha, sai na Usman ya kalle shi na biyu, sai na Usman ya ƙara bin shi, ya ƙara sai dabino, sai ya ba shi kuɗi, sai ya dawo ma annabi da dabino kuma. Can suna zaune sai mai bara ya ƙara dawowa. A'a, na uku kenan. Sai na Usman, annabi ya ɗaukar dabino, ka ga kyautar annabi da kurewa, sai ya ƙara ɗaukar dabino ya ba ma wannan mai bara. Sai na Usman da nacewa sai dai annabi ya ci wannan dabino, sai ya ba da ya burge shi. Shikenan sai ya ƙara bin wannan mai dabino, ya ce ka sayar min da wannan dabino naka kuma sai ya saye shi ya kawo ma annabi. Da ya kawo ma annabi sai ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai can sai ga mai bara ya ƙara dawowa na huɗu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce kai mai bara ne ko mai kasuwanci? Sallallahu alaihi wasallam. Da yake so ya duba wannan sharhin zai duba shi cikin Riyad Tafsir kamar yadda muka faɗa, akwai Adul Mansur fi Tafsir Ma'thur na Imam Suyuti, sannan kuma Riyad Tafsir duk mai so ya ji sharhi zai ji karatu sosai, saboda ba lokaci shi yasa ba ma zuwa da kissosi da kuma, amma wannan ya kamata. Almuhim dai annabi sallallahu alaihi wasallam yana kura kyauta, ana kura kyauta sallallahu alaihi wasallam. To shi ake ga mana wa amma sa'ila, amma ka ga mai bara ka kane shi, kaka wato kaka kuntsa masa. Annabi duk da aka ba ya kuntsa, ana koya mana ne mu sallallahu alaihi wasallam. Mu ko da so ɗaya ne yayi so biyu, ai za a ce kai ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma ga ni'imomin Ubangijinka ka labarta, ka faɗa. Wato idan Allah ya baka wani ni'ima, Allah ya bani ɗa, ka yi godiya, ka nuna godiya, ko Allah ya baka dukiya, kamar da Allah ya azabta ni da ɗa Muhammad, Muhammad Ar-Rayyan, to ina faɗa ina godiya da nufin godiya, ba da nufin alfahari ko don a'a, yana nufin ka yi godiya. Duk wani ni'iman da Allah ya baka, Allah ya baka duk ilimi, ka yi amfani da ilimin ta nuna godiya ba ta alfahari ba. Allah bai san alfahari da kuma girman kai, a'a, duk wani abu da Allah ya baka, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka ba da. To babu wani ni'iman da Allah zai baka kamar samuwar Annabi Muhammadu da Alqur'ani. Shi yasa Qur'ani ce qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Imam Suyuti ya ce abin da ake nufi bi rahmati wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan ka duba suratul Yunus, Imam Suyuti ya kawo shi, shi yasa muka ce tafsirin muke kuma mun san wane ne Imam Suyuti a cikin hadisin da duniya gaba ɗaya, mun san wane ne Imam Suyuti akan ilimi. To wannan Imam Suyuti yake ba mu labari. To dan haka almuhim dai babu wani abin da za mu yi alfahari mu faɗa mu ce mun samu wani ni'ima kamar zuwan mu a cikin al'umma annabi da kuma samuwar annabi Muhammadu da soyayyen annabi. Mutum ya bayyana soyayyen annabi Muhammadu. Idan mutum ya shiga kabari za a nuna maka ce me za ka faɗa akan wannan mutumin annabi Muhammadu kenan. Idan kai munafiki ne daman baka son sa, idan watan soyayyen annabi ya zo ya zama na to ka shiga wani uku, ka shiga uku. Ina ji kama na mun ishara lokaci yayi. To idan lokacin yayi, idan muka katsaya lokacin da muka tsaya za mu tsaya. Ina ji nan za mu dakata ko?